Idan kai sabon zuwa ne, ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Na gode.
Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan tasha ta mai albarka, ko in ce masu kallon mu a wannan tasha ta mai albarka ta Gyaran Waya TV. Muna muku barka da warhaka. Idan Allah Ta'ala ya sanya wannan karon shine kallon bidiyon ka na farko, to da Allah muna roƙo ka da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun duk wani bidiyo namu wanda zai fito nan gaba. Ta wannan, to darasin mu na yau abin da za mu nuna muku shine wani abu ne wanda za mu nuna wanda duk wani mai amfani da waya yana da kyau ya san shi, saboda cewa kamar matsala ne wanda cewa idan bai shafe ka ba to zai shafi wani naka. To za mu nuna muku yadda za ku magance irin wannan matsalan idan hakan ta kasance, saboda da yawa, sau da yawa yana faruwa. To ta wannan hanyar kuma shine abin da muke nufi shine za mu nuna muku akan cewa wani hanya ne da ake bi wajen kiran waya. Ma'ana shine za mu ce muku black, wato blacklist kenan. To shi blacklist abin da ake nufi da shi shine idan mutum ya kasance bai buƙatan ka kira shi, to zai sa number ka a blacklist. Ba ka da hurumin da gashi kana da number shi, ba ka da hurumin da za ka neme shi, ballantana har ka yi magana da shi. Za ka neme shi iya yanda za ka yi, sai dai ka haƙura, sai dai ka nemi wani ya kira maka shi, ko ku yi amfani da wata line, da wani layin na wata wayar ka kira shi sannan ya ɗauka. To kaga wannan hanya yana da kyau ku san yadda za ku magance ta idan har ya ƙaddara ta sa an sa muku waya a cikin wannan. To abin da za ku yi da farko shine za ku zo ku shiga cikin dialer ɗinku, misali kamar haka, sai ku danna 31, sai ku danna hash. Abin da zai biyo baya sai ku bi da number wayan wanda za ku kira ɗin, wanda ya sa ku a blacklist ɗin, misali kamar haka. Misali kamar haka. Kun gani? To kawai sai dai ku danna kira. Idan kuka danna kira, insha Allahu za ku ga cewa kiran nan ta ji kwata-kwata zai ansa kira ba tare da ya san waye kira shi ba. Sai dai kawai ji kana kiran shi, alhalin kuma ya riga ya saka a blacklist. To ta wannan hanyar ne za ku magance matsalar blacklist. Saboda haka ku kasance tare da mu a kowane lokaci. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan kuma ku share ɗin bidiyon mu saboda wasu ma su amfana. Mun gode ƙwarai sosai. Huta gajiya.